Ƙasar Nijar dai a yau ɗin nan ta buɗe wata sabuwar makaranta ta horar da ɗalibai, sannan ta horar da manyan sojoji ta yadda za a koyi yaƙi wajen ganin cewa an yi yunƙurin kare kai. To menene abin da ya sa aka buɗe wannan makaranta a cikin ƙasar Nijar? Lalle babu shakka dalilan su ne irin yadda 'yan ta'adda suke farwa ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Mali da Burkina Faso. Shine dalilin buɗe wannan makaranta domin koyar da salon dabarun yaƙi na zamani. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu na yau da kullum, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ta Abdulrahman Tchiani ta buɗe wata sabuwar makaranta a cikin ƙasar ta Nijar, wanda za a riƙa horar da manyan sojoji ta ɓangaren dabarun yaƙi, duba da irin ta'addancin da yake addabar ƙasar Nijar ɗin, musamman dai ƙungiyar nan ta ECOWAS baki ɗaya, gamayyar ƙungiyar Nijar da kuma Mali da Burkina Faso, wanda suka tabbatar da cewa sun buɗe wannan makaranta ne ba don komai ba sai don ta yadda za a yi sojawan ƙasashen su samu ƙarin ilimi, wanda suka ce ba sun buɗe wannan makaranta ne don iya manyan sojoji ba, har ɗaliban sojoji za a iya yayewa a cikin ƙasar na makwabtan ƙasashe waɗanda suke jituwa kamar irin Mali da kuma Burkina Faso, wanda suka tabbatar da cewa wannan makaranta za ta yi matuƙar amfanar al'ummar da suke na yankunan. Lai babu shakka wannan gudunmuwa da ita kanta ƙasar ta Nijar ta ba waɗannan ƙasashe wajen buɗe wannan sabuwar makaranta da nufin cewar za a horar da sojojin a dangane da nuna masu yadda za a samu makama ta yaƙi a cikin ƙasar. Lalle babu shakka ya yi matuƙar yi wa mutane daɗi, kuma wannan hoɓɓasa ne babba. Lalle abubuwan da ƙasar Nijar fa take a yanzu ya wuce tunanin mai tunani. Ɓangaren taimako, gudunmuwa da kuma ɗauki da take kawo al'ummar ƙasar Nijar ɗin. Lalle babu shakka yana da kyau a sara wa sojawan ƙasar Nijar da kuma shi kansa Abdulrahman Tchiani baki ɗaya, saboda yana matuƙar kawo gudunmuwa a dangane da sababbin abubuwa waɗanda ba a saba yin su a waɗansu gwamnatocin da suka wuce a Nijar ba. To masu sauraron mu na yau da kullum, duka duka dai wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar da kuma irin matakin da ta ɗauka na buɗe sabuwar makarantar ƙara wa sojoji horo ta yadda za a koyi dabarun yaƙi. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.